Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zuwa ga dukkanin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zuwa ga dukkan masoya na manzon Allah, masoyan Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maza da mata, da 'yan siyasa da ainihin wa'inda ba 'yan siyasa ba, da 'yan kasuwa da sarakuna da dogarai da mutane cikin rigage da dukkan wani mutum duk inda yake, in dai masoyin manzon Allah ne, to wannan saƙon saboda shi nake yin shi. Kina son manzon Allah? Kina son Annabi? Kana son Annabi Muhammad? Kana son manzon Allah? To ku zama sanadiyar ƙara adadin masoya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta hanyar kiyaye shi da bin dokokinsa da ainihin bin umarninsa da ya mashi da'a. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, li'anna al-muhibba liman yuhibbu muti'u. Da in son ka na gaskiya ne, in son Annabi na gaskiya ne naki ko naka, to za ka yi mashi da'a ne, za ki yi mashi da'a. Domin ainihin muhib, wanda ainihin yake soyayya ga wanda yake so, to bai da'a ne gare shi. In dai muna son manzon Allah, to mu manzon Allah da'a. Abin da ya faru na Sokoto abun bakin ciki ne. Ina sake maimaita magana ta. Ya ku al'umma musulmi, ya ku matasa waɗanda kuke jiran wani malami ya faɗa ku ji daɗi ya burge ku, ko yana da hujja ko bai da hujja, ku zama masu ƙara ma manzon Allah masoya, ba masu zama sanadiyar mutane su tsani manzon Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tare da munafikai, munafikai maƙiyansa na cikin gida. Aka ce manzon Allah, wa'annan munafikan tunda an tabbatar da munafikai ne masu cutarwa ne, a ba da umarni a kashe su. Manzon Allah ce a'a, ba za a kashe su ba. Kada a ce manzon Allah yana kashe sahabbansa. Manzon Allah shi da kanshi ya nuna mana inda mu masoyansa ne, to kada mu jawo wani abun da zai jawo manzon Allah bakin jini. Manzon Allah bai yadda da yayi bakin jinin yana kashin sahabbansa ba, saboda mutane suna da wahalar fassara, ba a ganewa. Idan Annabi ya kashe munafiki, daidai ne a kashe munafiki dan kahiri ne, kuma ya yi kahiri ma illa. Amma saboda kariya ta darajar manzon Allah da ƙare ainihin soyayyarsa ta ci gaba da zama a cikin jama'a da asababu nata, Allah ya sanya ma komi sababi. Ko menene Allah ya sanya masa sababi. Dalilan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi, Annabi bai yadda ba wani abu ya shiga a cikin zukatan mutane, ya hana. Ga misali, ya ku matasa, ya ku waɗanda suke masoya Annabi Muhammadu, malamai da shehunan ɗariƙo da kuke magana cewa idan wani ya faɗi irin magana da wani ya faɗa, mu taru mu je mu halaka shi. Irin magana da wani ya faɗa, a je a kashe shi, a rushe masallaci, a wuce wurin, a wuce wurin, a je ina? Alhali magana ta ilimi wanda ƙila ɗin kai ka santa, rashin sanin ta a gare ka cikakken jahilci ne. Yanzu ga misali, mutum ne aka waye gari yau daga tattaunawa ta ilimi ko wata 'yar gardama wadda ake tattauna ya kamata a batta tsakanin malamai, sai ku taru kawai sai ku kashe wannan, sai ku taru ku kashe wannan. Wannan zuriyar gida sun shiga cikin damuwa. Me yasa aka kashe shi? Wai ya zagi Annabi. Sai aka bincika, ai ba zagi Annabi ba. Can gaba kuma sai ga shi ma a tara a kashe. Wannan family din Su ma sun shiga cikin ƙaƙanikayi. Me yasa aka kashe muku wane? Wai ya zagi annabi. Sai a bincika, ai bai zagi annabi ba. Can wani an kashe mashi ɗa, can wani an kashe mashi uba, can wani an kashe mashi mata. Daga ƙarshe an tabbatar da cewa bai zagi manzon Allah ba, bai ci zarafin manzon Allah ba kwata-kwata, bai a ilimance ilimin da manzon Allah ya zo da shi, to bai dai zagi manzon Allah ba a yadda ka'ida da dawabit na zagin annabi, wanda kafin a ce wannan ya zagi annabi akwai dawabit, akwai qawaid na ilimi. Bai zaga ba. Aka waye gari wancan gidan an masu, wancan gidan an masu, wancan gidan an masu, wancan garin an masu, wancan garin an masu, wancan garin an masu. Anya wannan kuna son ku ƙara ku jawo manzon Allah daraja ne? Ga a can ana ƙone mutum, ga a can an kashe, ana jefa taya za a ƙone shi. Me ai ya zagi annabi? Kai ka je in dai kai masoyin manzon Allah ne tsakaninka da Allah, ka je ka tuna. Mu ɗauke ke magana daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu dawo da ita akan wani babban shugaba naka. Mu dawo da a wajen wani shugabanka, wani shugabanka ne wanda kake so, kuke so gaba ɗaya, sai wani ɗaya ɗan kuskure da ɗaya ɗan kuskure akan abin da ya shahi shugaban naka, kuma kuskuren ma na dalili ne, kai kake ganin shi kuskure amma a ilmance ba kuskure ba ne, ko kuma a ilmance kuskure ne amma yuktafaru bi amsalihi, ana iya wuce shi. Shikenan kawai sai a zo sai a make ka. Wancan ma shi ma ɗan samu ɗan kuskure, amma saboda ni, saboda wani ne. Wancan ma a make saboda wani ne, wancan ma a make saboda wani ne, wancan ma a make saboda wani ne, wancan ma a make saboda wani ne. Wannan wani naku da ake ta makan mutane saboda shi, alhali kuma maka ba bisa haƙƙi ba, ba bisa haƙƙi ba, maka da haƙƙi ita ce ake magana. A make shi babu haƙƙi, a zo a bincika, to ai wannan ba haka yake ba, ai wannan ba wani bai da laifi. Kamar irin da abin da ya faru a Sokoto. Me kuke tsammani idan wani shugaba daga cikin naku za ka ci gaba da al'umma za su ci gaba da jin daɗin wannan shugaba? Me yasa Ahlus sunna suka yi ittifaki cewa wanda duk yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sahabban yake so ya rushe ba, manzon Allah ne yake so ya rushe, kuma addini ne yake so ya rushe? Saboda haka ina kira a gare ku matasa, ku bar malamai aikinsu. Da yawa wanda kake gani malami ne kuma ana kiran shi malami, kuma jama'a suna kiran shi malami, kuma ana daraja shi, amma billahi la ilaha illa huwa jahili ne, tantirin jahili ne. Saboda ku bar malamai aikinsu, ku bar ma malamai aikinsu da wasu suka sa rigar malantaka amma jahili ne, ku bar masu aikinsu. Amma matasa, kada ku taimaka a wajen fitintunu da suke da alaka da manzon Allah, fitinar da ba ta da dalili, fitin da babu dalili. A zo a waye gari a kashe mutum, a ce ma 'yan iska suka taru suka kashe shi, wa'inda ko sallah ba sa yi. Abu na kusa ƙarshe, malaman ɗariƙa, kun ci amanar mabiyanku, kun ci amanar mabiyanku wallahi. Kuma sai Allah ya wa mabiyanku hisabi idan ba ku tuwo kuka dawo da su akan hanya. Lokacin da aka kashe Deborah, an yi irin wannan tazau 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 tazo. Zagin da Deborah ta wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama, zagi ne wanda la yahtamilu ta'wil, la yahtamilu ta'wil. Ko menene idan akwai guluwi, idan guluwi ya shiga zai bata shi. Na yi zama, na yi karatu, na yi daura ma na shirya musamman ta kwanaki masu yawan da ba su kasa kwana 7 ba. A cikin kwana 7 ɗin nan awa biyu biyu na yi a kullum akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah da kuma da irin adalcin da musulunci yawa kafirai game da wannan issue na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta ya ake bin al'amuran, me qawaidu, me hukunci.
Rashin aƙida, rashin son manzon Allah na haƙiƙa da bin umarninsa shi ke sa fatawa ta dinga yawo a cikin zukatan mutane, ya zama babu matsaya, babu standard. Saboda haka zan dawo da wa'innan kasuka da na yi, ku zauna ku saurari menene, yaya haƙƙin manzon Allah ke, kuma meye hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Ku saurara kan ku ji. Ba komai ba ne haka kawai zaka jawo ka ce an zagi annabi. Faɗan wannan magana ma ai abin bakin ciki ne. Kenan al'umma sun da manzon Allah ne? Me kake son ka faɗa? Manzon Allah bai renuwa, manzon Allah bai zaguwa da sauƙi. Kuma musulmi dai wanda yake dai wannan dai musulmi ne, wannan musulmi ne, kafin a ce ya buɗi baki a ce ya ci zarafin manzon Allah, wallahi ba ƙaramar magana bace, ba ƙaramar magana bace. Kai ne annabin baya da daraja a zuciyarka, shi yasa kake ganin nan take kowa ya zage shi. Manzon Allah ya fi ƙarfin haka. Kai ne da kake ganin baka ganin darajar annabi, ka fifita darajar malaminka. Daga ƙarshe ma za ta bayo ka ce shari'a annabi ma baka so. Kai ne kake ganin annabi na zaguwa ga musulmi. Idan ma har ya zaga, an tabbatar da ya zaga, akwai ƙawa'idi. Zan turo waɗannan kasukan, ku saurara ku ji, in dai ku masoyan annabi Muhammadu ne na gaskiya kuma masu adalci. Abu na ƙarshe, 'yan zage-zage, masu zagin malamai, ku yi iya abin za ku yi da zagin malamai, amma dai mun hisar ku tuba, domin zagin malami, kai ga mai zagin malami, kai matashi mai zagin malami, babu abun da zai kai ka illa ci baya, babu abun zai kai ka illa lalacewa. Malamai suna cewa luhumul ulama'i masmumun, naman malamai abu ne mai guba. Wa'ina irin malamai? Malaman Allah. Malami zai zana ya magana akan ilimi, akan gaskiya, amma saboda akwai wata matsala tsakaninka da shi ta aƙida, ka ƙi mashi adalci, ka zauna kana zagin sa. Ci gaba da zagi, ci gaba da zagi. Babu shakka in Allah ya yarda ba za ka taɓa gamawa lahiya ba. Wallahi tallahi ba yadda za a yi ka tasa malamai a gaba kana zagin su, suna ɗauke da littafin Allah, suna ɗauke da sunnan Annabi Muhammad, kana baƙin jahili. Ba za in aka aje ka aka ce zauna a yi karatu da kai, ba ka iyawa, amma ka iya zagi, wallahi ba za ka taɓa gamawa lahiya ba. Ba ka gamawa lahiya, ka ɗauke ta daga gare ni, wallahi ba za ka gama lahiya ba. Don haka matashi, kai hattara, ku bama malamai aikinsu. Manzon Allah ya fi ƙarfin zagi, ya fi ƙarfin zagi, ya fi ƙarfin zagi. Bai zaguwa a zauna lahiya. Mu jininmu da rayuwarmu gaba ɗaya ya tattara a wajen kare Annabi Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, bisa ga umarnin da ya yi muna, bisa ga umarnin da Allah ya muna. Mun tsaya a haka. Amma kuma bai yiwuwa a zo a ce abu bai tabbata ba, mutum laifi bai tabbata ba, ka kaga mashi cewa yayi laifi. Wannan shi ake kira ainihin iftira, ifk shine iftira, shine ifkun. Dan haka ku ji tsoron Allah. In Allah ya da zan turo muku kasussuka daga na ɗaya zuwa na adadin da za ku iya saurara, ku ji meye hukuncin zagin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun yi shi lokacin Dibora. Kuma ga lamba wayata, duk wani wanda zai iya kira ni ya zage ni, to don Allah kira ni ka zage ni, in har zagin shi zai kwantar maka da hankali. Amma abin da nake so ka saurari abin zangayi, ka saurari abin zangayi. Namba wayata 080 31 56 2067, ita ce lamba wayata, 080 31 56 20, 080 31 56 2067, 080 31 56 2067, ita ce lamba ta. In zagi za ka kira kai zagi abin da kake so ka zaga. Amma babban abin da muke so, alhormar da ke maka bayan ka gama zagi na, ka je ka saurari magana ta a natse wadda zan turuwa na hukuncin wanda ya zagi manzon Allah, da kuma ta wace hanya ce zagin manzon Allah zai tabbata. Allah ka kare mu, Allah ka toshe kunnen mu daga jin lafazin zagin manzon Allah. Allah muna roƙonka tabaraka ta'ala ya sa Wannan lafazar da muke maimaitawa ya zama sai dai a cikin karatu ne kawai, idan mun kai cikin babunan shi ya zama muna maimaitawa. Amma maimaita ma wannan magana abun bakin ciki ne, abun takaici ne. Abu na ƙarshe gaba ɗaya, ya ku masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku yi ƙoƙari ku ƙara sama manzon Allah masoya ba maƙiya ba. Ka fahimci magana ko baka fahimta ba, haka take. Ka zama sanadiyya na ƙara manzon Allah masoya ba maƙiya ba, ta hanyar biyayya gare shi, ta hanyar ɗa'a gare shi, ta hanyar bin littafinsa. Ka watsar da magana kowa, ka koma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka nemi aqidarka a cikin littattafai na aƙida, ka watsar da mutane, ka koma ma Allah, ka rungumi ainihin karanta wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka zama mai adalci a wajen saurare, mai adalci a wajen fassara, mai adalci a wajen faɗa. Wannan shine zai kawo mana abin da zai sa mu ƙara riƙe, mu ƙara jawo mutane zuwa ga son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan halaye namu. Amma ba kana riƙe da adda ba, kana riƙe da barandami, wani wata yar gaddama ta kama tsakanin wani da wani, kawai ka zo ka sa mashi barandami ka ce wai kana son ka kare Annabi Muhammad ne. Amma dai ku je ku saurari hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku san cewa meye matsayinsa a shari'a ta musulunci, a ƙur'anance da hadisance da maganganun malamai. Wannan abin da ya kamata kenan. Ina tausaya matasa, wallahi ina tausaya mana, ina tausaya matasa irin yadda suka koma irin wannan a cikin irin wannan yanayi mara kyau. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kara musu, Allah ya kara mu da son manzon Allah, kuma ya haɗa mu shi jannatul firdausi. Duk wannan jarabawa ce ta zamani, jarabawa ce, ba wani abu ne, jarabawa ce, kuma ba kuma ne rashin gwamnati ce ta musulunci. Da akwai gwamnati ta musulunci, duk wanda ya wata barusa akan sha'anin Annabi Muhammadu, idan ta cancanci ta zama zagi, gwamnati za ta yi aiki a kansa. Kai ku dai je ku saurari karatu kawai, za mu turo muku wannan karatun da yadda Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.